Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51, 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba. Jarababbiyar ƙwaila kashi na 17. Wuri ne inda za a yi miki yadda kike so da shegiyar yarinyar nan, saboda hakan kar ki kawo wargi, duk abin da kuwa ya ce miki to fa kawai ki karɓa, kamar idan ba hakan ba za a samu matsala. Ok, ba damuwa ƙawata, in dai zan samu abin da nake so to ba abin da ba zan iya aikata ba, mu je, cewar Lubna cikin dakiya. Murmushi Fina ta yi kafin ta riƙo hannun Lubna ɗin suka kutsa kai cikin bukkar. Bayan sun shiga, sai da suka yi tafiya mai tsayi kana suka kai ƙofar wata bukka again tukunna suka tsaya. Aiko tsayuwar su ke da wuya aka fara ɓaɓɓaka wata iriyar mahaukaciyar dariya cikin amo marar daɗin sauraro aka ce, "Mun san abin da ke tafe da ku, sabida hakan ku kanku ya ƙare. Yanzu ya kike so a yi da yarinyar?" Ido Lubna ta waro tana kallon Fina, amma ta kasa cewa komai sai da ta ji ana faɗar, "Kashe ta za a yi ko haukata ta za a yi ko ciwo za a sa mata wanda ba warkewa sai dai lahira?" A razanar Lubna ta ce, "A'a, ko ɗaya, kawai ni so nake yi ta bar min mijina, ya sake ta saki uku kuma ya kore ta daga gidan. Kuma ina so a rufe wa kowa baki cikin familin mu, kar wanda ya mishi zancen me yasa ya sake ta, balle ya ji yayi ba daidai ba. Kawai ni dai so nake su nesanta da juna," ta faɗa jiki na rawa. Wata iriyar dariya aka kuma kecewa da ita, kana ya ce, "Shikenan, an gama, buƙatar ki za ta biya," yayi maganar yana miƙa mata wata ƙullin magani. Sai da ta karɓa kana ya ce, "Ki je ki sa mishi a abinci ko abin sha, kuma ki yi hayaƙin wannan a cikin gidan, da zaran ya ci shikenan matsananciyar sha'awa za ta zo masa, zai kusance ki. Daga lokacin da ya samu nutsuwa zai ji ya tsane ta, ko a nan take zai kore ta daga gidan. Shi kuwa hayaƙin daga kin yi shi ba mai ɗaga maganan sai dai idan ke ce kika yi ta. Kar ki kuskure, ki yi komai akan tsari, za ki samu biyan buƙata. Ha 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 ha," ya ƙara shi zancen yana sakin wata iriyar mahaukaciyar dariya. Da sauri Lubna ta shiga yi mai godiya tare da zuge jakarta ta ijiye mai kuɗi wanda ita kanta bata san ko nawa ba ne ba. Daga nan suka miƙe suka bar wurin. Sai da suka yi nisa a tafiyar su kana Fina ta ce, "Me yasa kika ƙi bari a kashe shegiyar ƙawata? Me amfanin da za ta miki?" Bana so a kashe ta Fina, na fi so ta rayu kamar mahaukaciya, domin kuwa in dai tana raye tana kallon ya da wata mace, to ita da matacciya ba wani bambanci, shi yasa bana so a kashe ta. Kuma fa haka ne, shi yasa na kawo ki nan, domin nan ne kawai za a iya maganinta. Wannan bokan da ke ga aikin shi kamar ke kika yi abinki ne, in dai kin bi ka'idar, ba wai zuba kuɗin ki ne kawai za ki yi a banza ba. Wow, gaskiya ina son hakan, domin shi yasa ban yarda da aikin malami ba, saboda bana so a maida ni baya. Haka ne kam, cewar Fina. Za ta ƙara yin magana kenan kiran Bash ya shigo wayarta. Sai da ta saki murmushi tukunna ta ɗaga cikin jin daɗi ta ce, "Bash, ya dai?" "Normal, gani a gidanki ban gan ku ba." "Ok, muna hanya yanzu," ta faɗa tana yanke wayar. Kana suka sake sheƙewa da dariya ita da Lubna. Cikin shaƙiyanci Lubna ta ce, "Wallahi har na fara jin wani abin na min yawo a pant ɗina tunda kika kira sunan guy ɗin nan. Gaskiya ƙawata baki da dama. Ko da yake shi ma ba shi da dama baki ba. Ba za ki gane ba ne," cewar Lubna. "Ina kuwa zan gane, ke dai mu je kawai ya so sami ki," Fina ta faɗa tana dariya. Daga hakan suka nufi gidan Lubna. Ko da suka shiga, Bash na zaune a falo, daga shi sai ɗan iskan box inda rabin penis ɗin shi ta leƙo ta wajen. Yana ganin su ya kashe ido ɗaya yana sakin murmushi. Aiko Lubna ta yi kanshi tana zuwa ta faɗa jikin shi tare da kai mishi kiss cikin shauƙin ganin shi. A take ko ya ƙanƙame ta a jikin shi yana sauke numfashi tare da miƙa wa Fina hannu. Aiko ba musu ta saka hannunta cikin nashi hum. A take suka shiga cire kayansu dukkaninsu a nan falo suka shiga sheƙe ayarsu kamar mayunwata, hakan suka sarrafa Bash su duka biyun. Shi ma hakan ya haukace musu domin sun gigita duniyar shi. A wannan ranar dai hakan Lubna ta ɓata tsawon lokaci a gidan Fina suna badakalar su, sai yamma lis tukunna ta koma gida. Jannat bayan ta gama gyara ofis ɗin ta yi zamanta tana chat da Anta Habiba a wayar shi.
Sosai Habiba ke ƙara wayar mata da kai yadda ya dace, kuma ba laifi, domin fa duk abin da ta gaya wa Jannat nema take yi ta gwada shi akan uncle ɗin nata. A can gun meeting kuwa sun yi cikin nasara aka gama, kowa ya kama gabansa. Fitowa suka yi a jere kamar yadda suka saba, domin a tare suke shiga kuma a tare suke fitowa. Sai dai yau Hafiz ya riga Shehid shiga, hakan yasa ba su wani keɓe ba sai yanzu da suka fito. Cikin shaƙiyanci Hafiz ya kalli aminin nashi kuma brother ɗin shi ya ce, "My man, ina baby Jannat ne?" Ya tambaya yana kallon shi ya ji amsar da zai bashi. Dan lumshe kyawawan idanuwan shi yayi yana tunowa da yanayin da suka kasance a ciki ɗazu, kafin ya saki wani lallausan murmushi yana shafa sajen fuskar shi. Wata iriyar murna da ta zama kasalalliya lokaci ɗaya ce, "Uhum, tana office, bro." Daga hakan bai ƙara cewa komai ba. Duka Hafiz ya kai mishi a shoulder yana faɗan, "Ɗan iska, ai dole ka ce tana ofis ɗin da ka gama more 'yar mutane a gaban uncle ɗinta, ko kunya baka ji ba." Dariya Sheri ya saki wadda ta saka Hafiz tsayawa da tafiyar da suke yi yana kallon shi, domin zai iya cewa har ya manta. Shi kuwa sosai yake dariyar yana gocewa Hafiz cikin farin cikin da ya tsinci kanshi a ciki ya ce, "Ba za ka gane ba ne, bro, amma wallahi muddin mai Jannat na wuri manta komai da kowa nake yi, domin tana kashe ni da salanta. Ga ta dai ƙaramar yarinya, amma wallahi ta fi manyan mata 10, domin wani abun ko babbar mace ba za ta iya ba." Ɗan shiru yayi yana murmushi domin ya gaji da surutun, sai dai abin na a ran shi, shi yasa ya ci gaba da faɗar, "My bro, duk girman nan na mai Jannat kaɗai za ta fidda ni daga hayyacina na riƙa wasu abubuwan da ban ma san ina yi ba, wanda idan da a ce wani ɗan adam zai iya gani cewa zai yi sai an tara manyan mata kafin su kai ni ga wannan matakin. Amma mai Jannat, hum." Ya faɗa yana lumshe daradaran idanuwan shi tare da jingina a jikin ƙofar ofis ɗin shi. Ido kawai Hafiz ya zuba mishi yana kallon shi, tabbas yana da gaskiya, domin Jannat ko a cikin mata ita ɗin ta daban ce. Ƙaramar yarinya ce, amma Allah ya yi mata baiwar da ba kowace mace ke da ita ba, sai wadda Allah ya bawa. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa kana ya ce, "Kana da gaskiya, my bro. Jannat ta dace ka so ta ta kowace siga, domin ta so ka ba don kyawun da kake da shi ba. Ta so ka ba don dukiyarka ba, ta so ka ba don tana sha'awar ka ba. Ta yi ma so na haƙiƙa tun bata san menene so ba, kamar yadda kai ma kake son ta. Shaida, Allah ya bar maka Jannat ɗinka, ita ma Allah ya bar mata Shahid ɗinta. Ku rayu cikin amincin Allah da farin cikin rayuwa. Allah ya kare ku daga sharrin dukkanin mai sharri, mugun mutum ko mugun aljan, duk mai nufin ku da sharri, Rabbi ya maida mai kanshi." Wani irin sanyi Shahidu ya ji har cikin ranshi wanda ya kasa buɗe baki ya amsa wa Hafiz addu'an, sai dai kawai ya amsa a zuciyar shi tare da runguma Hafiz ɗin cikin mugun son ɗan uwan nashi. Sun jima a hakan kafin su saki juna suna murmushi. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar ofis ɗin ya shiga. Tana zaune tana chat ɗinta. Ɗagowa ta yi jin an buɗe ƙofar, aiko ta gan shi tsaye yana ƙarewa ofis ɗin kallo, domin ya san ba a hakan ya bar shi ba. Yana mamakin ta a ran shi domin ya san tabbas ita ce ta gyara shi. Kafin ya yi wani yunƙuri kawai ya ji ta a jikin shi tana faɗar, "Oyoyo, Uncle Shen na ya dawo, oyoyo my sweet uncle." Ta ƙara she faɗa tana manna mishi kiss a kumatu. Murmushi ya saki tare da ɗaga ta cak ya shiga juyi da ita a cikin ofis ɗin yana cewa, "Oyoyo my sweet Jannat, Uncle Shen, I miss you more my uncle." "Miss you too, my sweet uncle." Ta maida mishi tana sakalo wuyan shi. Sosai suke kallon juna suna murmushi kusan minti 10 kafin ya ijiye ta kawai ya je ya tattara wayoyin shi ya riƙo hannuwanta suka fito kamar wasu taurari. A parking space suka samu Hafiz, shi ma na zaune ya shiga tashi motar domin gidansu zai nufa gun Zainab ɗin shi. Gaida shi Jannat ta yi kana ta shige motar uncle ɗin nata, shi ma ya shiga suka ɗauki hanyar gida. Ko da suka isa, Hafiz part ɗin Isha ya wuce, yayin da su kuwa suka nufi part ɗinsu da zimmar idan suka yi wanka za su zo gun Isha tunda da safe ba su je ba. Ko da suka shiga falon, ganin Lubna na zaune ta gyara ko ina sai ƙamshi yake yi, cikin kissa da kisisina ta taho fuska a cike ta ce, "Sannun ku da dawowa ya Shahid. Baby Jannat, kun dawo?" Dukkan su kallonta suka tsaya yi kafin Shahid ya ce, "Yauwa sannu, ke ma kin dawo kenan?" Ya tambaya yana yin gaba abin shi. Ita kam Jannat bata ce mata komai ba, sai ma wani irin faɗuwa da gaban ta yi lokacin da ta ga Lubna din. Hakan yasa cikin sauri ta mara uncle ɗin nata baya tana waiwayen Lubna. Sai da suka bace wa ganin ta kana ta ja wani irin mugun tsaki ta ce, Da ni kuke zancen wallahi, shegiyar yarinya mai kama da aljanu. Tana gama faɗar hakan ta nufi bedroom ɗinta. Su kuwa suna shiga wanka suka yi a tare, amma Shaidi na iyakacin ƙoƙarin shi wurin ganin ya kauce wa Jannat kar ya walar da ita, domin ya san tana ƙoƙari a yanzu kam. A hakan dai aka yi wankan sama-sama, kana suka fito a tare suka shirya cikin ƙananun kaya na shan iska. Ita kam Jannat sai da Shaidi ya ɗora mata hijab a kai, kana ya riƙo hannuwanta suka nufi faɗin Ishe. Suna shiga suka sami Isha ce kawai a falon sai Yusuf. Da gudu Jannat ta je gunta tare da faɗa jikinta tana faɗar, "Oyoyo Ishe na, I miss you." "Ba wani kewata da kika yi bayan tun jiya ban ganki ba," Isha ta faɗa tana dungure mata kai. Dariya ta kawai tana faɗar, "Allah Isha, na yi kewanki, ina Hamida?" Murmushi Isha ta tana shafa kan Shahid da ya rungume ta. Kana ta ce, "Hamida ta je gidan Abbi Daddy ƙarami da babanku." "La, shine ta tafi bata gaya min ba. Allah zan kama ta, idan Uncle Shed na zai kai ni ba zan ƙara zuwa da ita ba." Ta yi maganar tana turo baki gaba tare da yin raurau da ido kamar za ta yi kuka. "Ikon Allah, to idan kina so ki gaya wa uncle ɗin naki ya kai ki mana, miye abin rigima a ciki?" Banza ta yi wa Ishe kamar bata ji ta ba. Ta ɗago da nufin yi wa Shaidu rigima sai ta ga Yusuf. Murmushi ta yi ta ƙara sagon shi tare da cewa, "Uncle Yusuf, ban ganka ba, ina wuni?" "Hum, lafiya ƙalau amaryar ya Shaidu, ya gida?" Ya tambaya yana kallon ta. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki tana dukar da kanta a ƙasa ta ce, "Lafiya ƙalau Uncle Yusuf." Sai kuma ta miƙe kamar wadda aka tsikara ta zo inda Shaidu ta zauna akan ƙafafuwan shi. Bata damu da cewar akwai mutane a falon ba, domin wannan ba sabon abu bane a wurinta, hawa jikin uncle ɗin nata ko a gaban waye kuwa. Sakalo wuyan shi tai da hannayenta, kana cikin shagwaɓa ta ce, "Uncle Shane na," ta faɗa tana kwantowa da kanta akan ƙirjin shi. Limshe kyawawan idon shi kawai yayi yana sauraron ta, amma bai ce mata komai ba. Aiko ta shiga taɓarar ta tana kiran sunan shi cikin wani irin salo wanda ko da ba shi da take akan jikin shi ba tana wannan iskancin ba. Ko a kusan su kake, in dai kai ɗin lafiyayyen namiji ne, sai ta saka ka wani yanayi. Aiko babu shiri Shaidi ya buɗe duka idanuwan shi da har sun sauya kala yana kallon ta, kafin ya juya inda Isha take zaune sai ya ga wayan bata nan, domin tun lokacin da Jannat ta zauna akan kafafuwan shi Isha ta miƙe ita kam ta bar wurin. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya mai da idon shi akan ta cikin wata iriyar kasalalliyar murya ya ce, "Yes my Jannat, menene?" Ya tambaya yana janyo ta jikin shi. Baki ta ƙara turowa gaba kana ta ce, "Gidan Abbi Daddy ƙarami zaka kai ni please, ina so na je," ta faɗa da fuskar tausayi sabida ya yadda ya kai ta. "Oh my Jannat, zan kai ki amma ba yanzu ba. Please ki bari sai an jima, idan na kai ki yanzu Abi faɗa zai yi." Aiko ko bakin shi bai rufe ba ta shiga murza mazaunanta da ke kan ƙafafuwan shi tana kukan shagwaɓa tana diddira ƙafafuwanta a ƙasa, sai wani cakuɗa mishi jiki take yi kamar sabon yayi na rigima. Ai Shaidu bai san lokacin da ya kamo ta ba tare da saurin ɗora bakin shi a nata yana bata wani irin zazzafan kiss wanda ya saka jikinta yin laƙwas. Ta kwanta a jikin shi ta lafe kamar ba ita ce ke taɓara ba yanzu. Shi ma ya yi hakan ne domin ta nutsu saboda ya san za ta iya kunno mishi ruwa yanzun nan. To kuma sai bata kunno mishi ba, shi ya tono wa kanshi. Yana cikin bata kiss ɗin ita ma ta shiga maida mishi martani. Ido Yusuf ya waro wanda ya maida su kamar TV, cikin mugun mamaki yake kallon sa kafin ya miƙe shi kam cikin sauri ya bar falon ya koma bedroom ɗin shi yana mamakin yayan nashi da wannan jinjirin. Hafiz kuwa tun da ya shigo gidan yana can bedroom ɗin Zainab suna fira. Shigar shi kenan bedroom ɗin nata, ita ko ta fito daga wanka. Cikin jin kunya ta koma bedroom ɗin da gudu tana faɗar, "Ya Hafiz, sorry, ban san ka shigo ba." "Ba wani sorry, kawai ki fito 'yan mata, domin ba fita zan yi ba sai kin fito na ganki tukunna." Jin abin da ya faɗa ne yasa Zainab fitowa cikin jin kunya ba dan taso ba tana bin bango. Dariya Hafiz ya kana ya janyo ta tare da zaunar da ita a kusa da shi a bakin gadon yana kallon ta. Daga nan ne ya fara mata fira a hankali tana bashi amsa kamar tana jin kunya har ta manta yadda take ta saki jikinta suna fira gwanin sha'awa.